Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. A yau kuma insha Allahu za mu kawo muku bayani ne ko shiri akan amfani 10 da goro ke yi ga jikin ɗan adam. Amfani 10 da goro ke yi ga jikin ɗan adam. Idan muka ce goro, muna nufin normal goro, ba namijin goro ba, a normal goro wanda aka sani, fari ko ja, sabo ko tsoho. To, amfani 10 da goro ke yi ga jikin ɗan adam kamar yadda yake a wannan zamani da nazari, wato da nazari ya gano mutum ɗauke da goro yana ci, jama'a za su fara yi masa kallon baƙauye. Wato a wannan zamani namu, idan jama'a suka ga mutum yana cin goro, za a yi masa kallon baƙauye ko tsoho ko kuma wanda bai waye ba. Mafi aksari an fi sanin tsofaffin mutane da ta'ammuli da goro. Haka zalika wasu mutane kan soki cin goro saboda yadda yake canza kalar haƙora zuwa launin ja. Daga baya ma wasu da yawa na ganin cin goro na da matuƙar illa ga lafiyar mai ci. Ita dai, wato shi dai goro abu ne da ake yin amfani da shi musamman a al'adun mutanen ƙasashen Afirka. A Najeriya ana yin amfani da shi wajen ƙulla zumunci da bukukuwa da ya shafi aure da ƙaramar, wato aure da kuma karrama baƙi da kuma ainihin suna. To, amfani 10 da goro ke yi a jikin ɗan adam. Wasu likitoci sun yi ƙoƙarin wayar da kawunan mutane game da amfani da shi goro, wato da shi goro ke da shi ga jikin ɗan adam. Ga su amfanonin kamar haka. Na ɗaya, goro yana magance ciwon kai, musamman wanda ake kira da migraine headache 2, wato migraine headache, wato yanayin ciwon, akwai yanayin ciwon kan da ake kiransa migraine headache. To, shi goro yana iya magance wannan ciwon kai da yardar Ubangiji. Na biyu shine goro na maganin larurar zawo, wato idan akwai mai fama da larurar zawo ko gudawa, to cin goro zai iya dakatar da wannan larura da yardar Ubangiji. Amfanin goro na 10 shine, amfanin goro na uku shine goro yana tafiyar da gajiya, wato goro yana tafiyar da gajiya. Amfanin goro na huɗu shine goro na rage ƙiba, musamman ga wanda suke fama da cutar ƙiba, wato goro na iya ainihin rage ƙibar mutum. Amfanin goro na biyar, goro yana taimakawa mutane da suke fama da kasala saboda yana ɗauke da sinadarin caffeine. Amfanin goro na shida, goro yana yin, wato yana maganin amai. Goro yana maganin amai. Amfanin goro na bakwai shine goro yana kawar da jiri, wato idan mutum yana jin jiri, to idan yana amfani da goro, insha Allah cikin yardar Allah zai daina jin wannan jiri. Amfanin goro na takwas shine goro na maganin ciwon dajin 'ya'yan, wato goro na ainihin maganin dajin ciwon, wato ciwon dajin da ya shafi al'aurar namiji. Sannan kuma amfanin goro na tara shine yana maganin mura da cututtukan da ya shafi maƙogwaro da hanci. Amfanin goro na 10 shine yana ainihin hana kamuwa da cututtuka waɗanda suke da dama. To, wannan shine a taƙaice dangane da amfanin goro guda 10 ga ainihin rayuwar ɗan adam. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin ainihin shirinmu na gaba daga wannan ainihin tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Mun gode, sai mun sadu, mun sake gamuwa da ku ko saduwa da ku a ainihin shirye-shiryenmu na gaba. A huta lafiya.